Babbar cibiyar rundunar 'yan sanda ta jihar Maradi ta gabatar da wasu matasa guda biyar da ke aikata laifuka daban-daban da suka hada da safarar tabar wiwi, sai da kayan sata, buga kuɗin ganye da matashin da ya kashe wani tsoho ɗan shekara 60 da wuka kimanin wata guda da ya gabata a nan Maradi. Rundunar 'yan sandan ta gabatar da su ne ga magabatan jihar Maradi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Isuhu Mamman a ranar Larabar da ta gabata a nan harabar babbar cibiyar 'yan sandan ta jiha. Mama Usman Adamu, shugaban sashin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na rundunar 'yan sandan ta jiha, ya yi ƙarin haske kan yadda hannunsu ya kai ga matashin da ke safarar tabar wiwi a garin na Maradi.
Binciken da muka yi ya sa muka samu mutum guda, muka kama mutum guda da birgi guda uku. Muka kama shi nan cikin quartier Ubandakawa, muka same shi da birgi guda uku. Après bincike da ya bada gaba da ya ci gaba, muka sake samun cikin wani gida toujours cikin abin ga anguwa Ubandakawa, muka samu birgi 69. Don a jimilce duka birgi 72 ne muka samu.
Matashin da ya kashe tsoho ɗan kimanin shekara 60 da wuka akan wayar salula a garin na Maradi, da masu sai da kayan sata da kuma mai yaudarar al'umma ta hanyar buga musu kuɗin ganye sun faɗa komar 'yan sandar ta hanyar bincike, kuma tuni aka shigar da rahoton su a gaban kotun jiha, a cewar Abbas Abdullahi Yakuba, shugaban sashin kula da ayyukan shari'a na rundunar 'yan sandan ta jihar Maradi.
Wa'ansu 'yan ta'adda da muka samu nan cikin garin Maradi, idan kuna tune, 19 da watan January na waga shekara da muke ciki, wani bawan Allah waje a yi mishi ƙwace, an sa mishi yuka, ya rasa rayuwar shi. Dangance da wannan muka sa bincike, mun ka shiga muka huta, Allah ya sa muka hada bisa ga wanda ake tsammanin shine wannan aiki aika aika da aka same shi da yuka da wani babban dagumi da wani kile wanda ake cewa passepartout ko kuma kimasta, wanda tabbata dai in dai kilen ka moto da ka aje kilen bakin kowa sai kai mamaki, da ka zo sai ka ba ya ɓace. To wannan kile shi suke aiki da shi, shine ake cewa kimasta. Shi kuma bawan Allah na biyu shine wanda ake cewa Malam Casu, wanda muka samu ɗauke da kuɗaɗe jika 824, 'yan jika goma goma ɗa 82 da 'yan jika biyu biyu ɗa biyu. Mun same shi kuma da 'yan karnan kayayyakin aiki ga sunan waɗanda ake jan hankalin bayan Allah da ba su ganiya. Da haka muna jan hankalin al'umma, kamar ba komai ba ne ake iya yarda da shi. Kowa ya san kuɗi banki ya san su. Ba ta mutum ya zo shige cikin ɗaki ya ce yana buga kuɗi, ka buga kuɗin ka muka. Tunda har da kuma san banza da al'umma. Tunda wa'anga kuɗi da ce zai ba da jika 30 da za a bashi na ƙwarai, shi ba da miliyan guda na fobiye. Kenan son banza ne ke kan mutane ga halaka.
A cewar shugaban rundunar 'yan sanda na jihar ta Maradi, Ali Sallau, nasarar ta samu ne bisa bayanan sirri da suke samu daga jama'a. Inda a nashi ɓangare gatan shari'a ya ce kundin shari'a a jamhuriyar Nijar ya tanadi dokoki da hukunce-hukunce na nau'in laifukan da aka kama matasan da su, tare da tabbatar da doka za ta yi aikinta don ya zama izina ga masu tunanin aikata irin waɗannan laifuka. Da ya ɗauki magana, mai girma gwamnan jihar Maradi Isuhu Mamman nuna farin cikin shi yayi tare da jinjina wa 'yan sandan da sauran jami'an tsaro yadda suke aikin su ba dare ba rana don ganin al'umma ta samu nutsuwa ta fuskar tsaron lafiyarsu, rayukansu da dukiyoyinsu, tare da yin kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa jami'an tsaron haɗin kai don kawar da ɓata gari a cikin al'umma.
Yau ga mu ofishin 'yan sanda saboda mu kawo ma duka jami'an tsaro na jihar Maradi goyon bayanmu bisa kan aikin suke yi na yau da kullum na tabbatar da kwanciyar hankali, zaman lafiya cikin jihar mu. Gungu uku ne aka tsayar da su don laifi iri-iri. Lalle ne jami'an tsaro suna aiki don tabbatar da kwanciyar hankali, zaman lafiya cikin jihar nan. Ba dare ba rana kuna ganin abin da ake ciki. To amma wannan aikin ko da duk da goyon baya da tallafin da gwamnati ke badawa, baya yiwuwa a cimma nasara in babu goyon bayan jama'ar jihar nan. Kira ne a jama'ar Maradi su gane da cewar yau lokaci ya kai inda ya kamata su kawo nasu goyon baya saboda jama'an tsaro su tabbatar musu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Goyon baya shine na ba da labari. Idan Allah so, idan kuka yi haka nan din, sai ga bincike zai ba da damar wannan abin da ake shirya na lalata a murƙushe shi tun bai fito ba. Amma aka shiru aka sa ido, sai ga abin ya kai wajen rashin rai, Rasa dukiya. Lalle ne Maraɗi sanin kowa ne akwai matsalar shaye-shayen ƙwaya. Ƙwaya a cikin makarantunmu, ƙwaya a cikin karcenmu, ƙwaya a cikin gidajenmu. Uwaye suna gani, maƙwabta na gani, 'yan anguwa suna gani, kowa ya sa ido yana kallo. Kuma ana jiran wani ya zo ya gyara mu rayuwarmu, ba ya yiwuwa. Na ce ne nan garin akwai wasu angoyi wanda yara ne 'yan shekara 14 zuwa 15 ke tare kan hanya su ce maka ga ƙwaya in kana saye, ko wace iri kake so. Ba ji ba ne na yi, na bincika na gani haka nan ne. Yaro ya zo kuma uwaye na tsaye suna kallo wani gungu ko manya suna gani, kowa ya sa ido yana kallo.
A lokuta da dama dai jami'an tsaro na kokawa bisa rashin samun bayanan sirri daga jama'a, wanda a cewar su yana kawo cikas ga gudanar da ayyukansu don kawar da ɓata gari a tsakanin al'umma. Tabbatar da tsaro da zaman lafiya aiki ne da ya shafi dukkanin wani ɗan ƙasa na gari. Idan har matasan za su shagaltu da ɗabi'un banza da rashin tarbiyya a yanzu, shin ya goben ƙasar za ta kasance?